Taka leda.
Kara gwaninka.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. A wannan shiri na Taka Leda, sunana dai Abubakar Ahmad. A cikin wannan shiri na Taka Leda, kamar yadda muka muku alkawari, mun ƙara gayyato muku babban bako cikin wannan zaure na Taka Leda. A yanzu zan gabatar muku da wannan bako, sai kuma abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri. Za mu duba wasu irin nasara wannan bako ya yi, wani irin gwagwarmaya ya yi a cikin harkan ƙwallon ƙafa da kuma abubuwa gaba ɗaya a cikin Najeriya. Wannan bako ba wani ba ne illa Abdu Maikaba, wanda yake jagorantar a wannan ƙungiya ta Wikki Tourists a nan Najeriya. Kun san dai rawan da Wikki Tourists ta buga a cikin ƙwallon Najeriya. Za mu je a hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu shiga cikin gadan-gadan, sai mun dawo.
Taka leda.
Kara gwaninka.
A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu zan ba bakon namu dama domin ya ma masu kallo sallama. Assalamu alaikum, Abdu Maikaba.
Salamu alaikum masu kallonmu. Sunana Abdullahi Maikaba. Ni ne babban mai koyar da wasan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Wikki Tourists da ke jihar Bauchi a Najeriya. An haife ni a garin Kano a unguwar Fagge a 1965, kuma na yi makarantar firamare ɗina a nan unguwar Fagge, Fagge Primary School.
Gaskiya.
Bayan na gama na je a babban kwalejin a jihar Kano wadda ake cewa Government College Kano a wannan lokaci, yanzu ana ce mata Rumfa College Kano.
Masha Allah.
Bayan na gama nan na je a share fagen shiga jami'a a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wanda daga nan na dawo gida Bayero University ta Kano, na karanta physics, wanda na gama na tafi bautar ƙasa a jihar Sokoto, wanda aka tura ni na yi aiki a Federal Government College Sokoto a wannan shekara.
Masha Allah.
Bayan na gama ne ina dawowa Kano aka bani aiki a Ministry of Education, wanda aka tura ni kuma wannan tsohuwar makarantar da na yi.
Can secondary school da ka gama kenan.
Ita ce Rumfa College. Na koma nan a matsayin malami,
Gaskiya ne.
wanda nan na shafe wajen shekara 16 kafin a canja mun a wata makaranta. To duk da dai lokacin ina wannan aiki na koyarwa, ina haɗa shi da koyar da wasan ƙwallon ƙafa na yara, waɗanda saboda sha'awata ga koyar da wasan ƙwallon ƙafa, kullum na tashi daga makaranta akwai ƙungiyoyi da nake zuwa in koya musu wasan ƙwallon ƙafa, duk da ban yi karatun abun ba. To amma daga baya ban san abun zai zama abinci na ba.
Masha Allah.
Sai da wani babban mai horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Kano Pillars wanda ake kira Kadiri Ikhana ya ganni yana yawan zuwa yana kallon wasan yarana, ya ce gaskiya ya kamata a kawo ni kusa da shi in rinƙa koya wa ƙaramar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. To daga nan Allah mai iko, Kadiri Ikhana wani lokaci ya ba da shawarar cewa a matso da ni dai kusa da shi in zama mataimakin shi.
Masha Allah.
Daga nan kuma zai bar ma Kano, ya ba da shawarar cewa lallai in zama ni ne in maye gurbin shi.
A ɗauko ka ka maye gurbin shi. Gaskiya ne.
To da haka na fara, kuma a wannan lokaci ma dai ko takardar koyar da wasan ba ni da ita, shaidar in koyar da wasa. To amma a wannan lokaci mutane da yawa suka yi ta bani shawara, wannan abun fa zai iya zama sana'arka. Kuma cikin mutanen har da 'yan uwana wanda suke cewa in bar aikin koyarwar nan in kama wannan aiki gadan-gadan, saboda yana ta nuna min haske.
Gaskiya ne.
To daga baya ni dai ban yarda da wannan shawara ba.
Saboda ga abin da na yi shekaru ina ta karatu a kan shi, in zo in bari in zo in kama wannan.
Ka kama wannan harka na ƙwallon ƙafa.
Sai na ga bai kamata ba. So ina dai ɗan haɗa guda biyun. A ƙarshe na ga ba zai yiwu ba, dole na bar Kano Pillars saboda matsalar da nake fuskanta wani lokacin an neme ni a wajen aiki mun yi tafiya kuma babu wani izini.
Babu wani shaida da zai nuna ga harkan da kake a waje banda wannan koyarwa.
Saboda haka dole dai na haƙura na dawo wajen koyarwa ta, ina koyarwa har sai wani bature da ya zo Kano yana aiki daga French Embassy ya ganni ya ce yana so ya yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta yara samari don ya taimaka wa yaran jihar Kano. So a lokacin in na taso daga wajen aikina na koyarwa zan je in koya wa waɗannan yara.
Su wa'annan yaran da aka haɗa su kenan.
To a nan dai aka samu su Gambo Muhammad, a nan aka samu su Theophilus Apollo Kai, wanda shine former captain na Kano Pillars, yanzu yana Enyimba na Aba. So daga nan ya ɗauke ni ya kai ni France. Ya haɗa ni da wasu ƙungiyoyi guda biyu manya na Faransa, da Lille wanda suke a arewacin Faransa da Lyon su ma wanda suke a arewacin Faransa.
Sosai.
A kowace ƙungiya na ɗan yi sati ɗaya, sati biyu ina koyan yadda ake horar da 'yan wasa.
Yanda ake horar da 'yan wasa, gaskiya ne.
So bayan na dawo ne masu bani shawara nan dai suka ci gaba da bani shawara irin ta da.
Lallai lallai ka bar harkar nan na.
Cewar bar harkar koyarwar nan. So gaskiya mun yi ƙoƙari a wannan ƙungiya tashi, don tun daga mataki na uku na Amateur League na Najeriya sai da muka zo mataki na ɗaya.
Gaskiya ne.
Har muka zo Professional League Division 2 a wannan lokaci ake ce mai.
Eh, sosai.
Bayan wannan lokaci ne mutumin nan zai tashi daga Kano zai koma Abuja mai transfer, sai da ƙungiyar shi ya sayarwa da EFCC, wanda su ma suna so su yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne.
A wannan lokaci kuma Nuhu Ribadu shine shugaban EFCC.
EFCC sosai sosai.
So dole dai na haƙura na ci gaba da koyarwa ta, su sun suka ci gaba da kulob ɗinsu a Abuja.
Gaskiya ne.
To bayan nan ne wancan kulob na Abuja ya ƙi tafiya yadda ake so. Sai aka ba wa Nuhu Ribadu shawara cewa lallai a koma baya a je a ɗauko wannan wanda yake horar da yaran nan a da.
A duba shi sosai.
Sai zo ya karɓi arona daga ƙungiyar EFCC, ya karɓi arona daga Kano State Government je musu aiki.
Masha Allah. Ai, na san masu kallo za su ji mamaki cewa ganin muna fa ganin Abdu Maikaba ne a Wikki Tourists, amma ba mu san wasu irin gwagwarmaya ya sha kafin ya zo a wannan hali ba. Wannan bayani da kai na san zai gamsar da masu kallo na cewa Abdu Maikaba fa ba wai yanda kuke ganin shi haka yake ba. Bari mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. To masu kallo, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai mun dawo. Domin jin ƙarin bayani akan harkokin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai, yanzu lokaci yayi da zan sada ku da sashinmu na Free Basics daga Facebook domin jin ƙarin bayani.
Ranar Lahadi ne da yamma a birnin Birbil, Cameroon ta kawo ƙarshen shekaru 15 ɗin da ta ɗiba tana jiran sake lashe gasar nahiyar Afirka, inda ƙwallon da Nicolas Nkoulou da Vincent Aboubakar ne suka ba ta nasarar doke Egypt, wacce ta fara zira ƙwallo a raga. Rabon da ƙasar ta tsakiyar Afirka ta je ga wasan ƙarshe tun shekara ta 2008, sai a wannan karan da Michael Ngadeu da Gu da Christian Obosogo suka zira ƙwallayen da ta doke Ghana a wasan kusa na ƙarshe na biyu a birnin Brazzaville, inda a gaskiya mutane kalilan ne suka yi tsammanin za ta wuce wannan wasan, balantana ma ta kai ga wasan ƙarshe. Kamar inda ake wa lakabi da Indomitable Lions, ta shafa shekaru da dama ba ta taka rawar gani a ƙwallon ƙafa. Amma sai gashi ta kawo lokacin da za ta yi gogayya da abokiyar hamayya ta, wato Egypt, a matsayin gagarumar a ƙasashen da suka fi kowa a gasar ta nahiyar Afirka.
Kamar inda ta gaza zuwa gasar nahiyar Afirka ɗin a shekara 2013, kuma an cire ta a zagayen farko na gasar da aka yi a Equatorial Guinea shekaru 2 da suka wuce, inda matsalar da ta azzara a gasar kofin duniya shekara 2014 a Brazil. A nan kuma karo na biyu a jere a gasar Cameroon na zama ƙasa ta farko da aka cire ta a lokacin da rigima ta kare tsakanin Bernard Asokoto da Benjamin Moukandjo, inda ta yi abin kunya sakamakon rashin samun maki ko ɗaya da ta yi a gasar, kuma aka sallame ta a gida da ƙwallaye 9 a ragarta. Moukandjo ɗin kuma da yake ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka sha suka bayan gasar kofin duniya ɗin, ya kasance kuma ya canja inda ya zama kyaftin ɗin ƙasar da ta ɗauki gasar ta bana a gaban. Ayyuka babu wani sirri ga ɗan wasan gaban FC Lorient ɗin ila shi da abokan takale da sa a Cameroon su mai da hankali kan farfaɗo da kimar ƙasar. Mun san muna da kima da ya kamata mu farfaɗo da ita, haka ma Moukandjo ya faɗa wa manema labarai bayan wasan ƙarshe na ran Lahadin. Ina sha rigingimu tsakaninmu da magoya bayanmu, kuma dole sai da muka canja wannan tsarin. Mun so magoya bayanmu su dawo da ƙaunar ƙungiyar nan tamu. Ya ƙara da cewa kuma muna son cewa za mu fito daga rukuninmu. Tun kafin ma nasarar da ƙungiyar ta ƙasar ta samu ranar Lahadi, magoya bayanta suka fara dawo da ƙaunar ƙungiyar, inda rigingimu da ke cikin ƙungiyar da kuma tsawon lokacin da mai horas ta wato Broos ya yi ya fara lafawa. A yunkurinsa ne ya samu nasara ya kuma shafa duk wani kashin kajin da aka gogawa Cameroon a baya. Broos sai ya kuma ajiye ƙwararrun 'yan wasan nan biyu wato Harry Bedimo da kuma Aurelien Chedjou. Ko a lokacin gasar ma ya fi gamsuwa da 'yan wasan da ba su yi suna ba, inda ya fito da irin su Basco, Gedu da Gwig da kuma Adolf Ateko. A wani ɓangaren kuma ba a sake ganin ɗan wasan gaban Tottenham Clinton N'Jie ba, wanda ya kuma Masal a matsayin ɗan aro ba a bayan ya yi wasanni biyu, yayin da kuma Edgar Salima bai samu bugawa ba a wasanni da dama ba. Duba da hukuncin da Broos ya ɗauka ne ya ajiye waɗansu ƙwararrun 'yan wasa, abin baƙin ciki ne kuma a ce tsofaffin 'yan wasa biyu daga cikin 'yan wasan ne suka taimaka wa Cameroon ta samu nasara akan Egypt. Mai horaswa da ƙasar Belgium ne ya fi shahara a gasar da Cameroon ɗin ta samu bayan ya maye gurbin Volker Finke. Ya samu ƙwarin gwiwar yin abubuwa ta hanyar da ya ga tafi masa, kuma maimakon ya ɗora daga inda tsohon mai horaswa ya tsaya, sai kawai ya bi wata hanyar inda ya kawo sababbin matasan 'yan wasa a yunkurin da yake na farfaɗo da kimar wannan shahararriyar horarriyar rigar. Wannan labaran ya zo muku ne kyauta ta hanyar kafa sadarwa ta Free Basics daga Facebook.
Ta hanyar Free Basics za ka iya samun labaran ƙungiyar da kake so safe da rana, dare da yamma. Ga yadda ake yi.
Da wayarka ta hannu da line Airtel za ka danna *141# sai ka danna 4, inda zai kai ka shafin Free Basics don samun labaran ƙwallon ƙafa da ɗumi su ba tare da an ɗaukar maka kuɗi ba.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To masu kallo, a barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A Abdu Mai Kaba, tambayan da zan ma shine, kana koyarwa bayan ka gama karatunka na boko da sauransu, kuma ka zo ka tsinduma koyar da harkan wasanni. Shin menene ya baka sha'awan a koyar da wannan harka na wasanni? Ka taɓa ganin wani koci ne daga can ƙasan Turai ya baka sha'awa, ko kuma kai karan kanka ne ka ga cewa ya kamata ka yi wannan harka na koyar da harkan wasanni?
To a gaskiya kamar yadda ka faɗa, akwai wani tsohon coach na ƙasar Brazil wanda ya je da ƙasar Brazil a kofin duniya na 1982.
Masha Allah.
A gaskiya sun buga ƙwallo wadda ta burge kowa a duniya. Kuma wannan coach tsarin shi ya ta burge ni. Har ya sa ina tunanin in je in gwada irin koyarwar shi a kan wasu 'yan wasa.
Da yake Gaskiya ne.
Sunan shi Tele Santana. To gaskiya shi ne ya sa mun sha'awar koyar da wasan ƙwallon ƙafa. Kuma a har yanzu ina jin daɗin yadda ya koyar, kuma ina kwaikwayon Abubuwan da ya yi.
abubuwan da ya yi a da. Gaskiya ne. To a ka mana bayani cewa kai ne mai horar da Wikki Tourists a Bauchi.
Season da ya ƙare, ko kuma in ce abubuwan da ake taka leda na Najeriya, wato an zo ƙarshe kuma komai ya bayyana. Rangers na ƙasar na garin Enugu su suka yi nasarar ɗaukan wannan kambu, ko kuma kuka ƙare a na uku.
Enugu.
Shin wasu irin nasarori kuka samu wajen ƙarewa a wannan na ukun? An samu nasara ko kuma akwai wani ƙalubale da ya sa ba ku samu cin wannan kambu na Premier League ba?
To a gaskiya zan faro ma da ni kaina lokacin da na je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists.
Wikki Tourists.
Na je kakar wasanni ta bara, shekara ta farko kenan a Wikki Tourists. Kuma a wannan lokaci a Wikki Tourists, idan da muka yi magana da shugabanninsu, sun nemi idan zan yi na 10 ma su za su ji daɗi a cikin ƙungiyoyi 20 da za su buga. So na musu alƙawari na ce to ni in za su ban goyon baya sosai ina ganin zan wuce wannan matsayin ba. Kuma babu kuɗi da za a sayi 'yan wasa gogaggu wanda za a yi tunanin cin kofin da za a yi. Saboda haka na ce ni zan iya aiki da yara in dai har za a rinƙa kyautata musu yanda ya kamata. In dai hankalinsu a kwance yake, in Allah ya yarda za a samu abin da ake so.
Za su ba da abin da ake so.
So muka yi wannan shekara ta farko, ƙwallaye biyu ne suka hana mu wakilci Najeriya a bara. Mu muka ƙare a na huɗu. Saboda haka shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Wikki Tourists suka nemi da in zauna in ƙara yin wata shekara a Wikki Tourists. Na ƙara sa hannu a wani sabon kwantiragi na cewa wannan kakar wasannin da aka gama zan jagoranci Wikki Tourists. Na yi ƙoƙari, iya ƙoƙari na na riƙe duk 'yan wasan da na yi aiki da su bara. Ba don komai ba saboda ci gaba da aiki da su zai fi mun sauƙi fiye da a ɗebi sababbi da yawa.
Ganin bajintansu. Zai ƙara sa su ƙwarewa. Gaskiya ne.
Duk inda muka san muna da matsala muka ɗan ɗebi 'yan kaɗan muka ƙara. Sai muka ci gaba da gwagwarmayar. Wanda a ƙarshen kakar wasannin gashi mun ƙare na uku. Bara mun ƙare na huɗu ba mu samu damar wakiltar ƙasa ba. Bana mun ƙare na uku mun samu damar wakiltar Najeriya a gasar Eh, a gasar Afirka.
Kun ƙare na uku. To kaga an samu ci gaba sosai kenan.
Amma duk da haka gaskiya mu abin da muka so shine mu ɗau kofin.
Masha Allah. Ku ɗau kofin.
To amma kana naka Allah na nashi.
Gaskiya ne.
Mun samu 'yan matsaloli a hanya wanda ya sa ba mu cimma wannan nasara ba. Amma a hakan ma mun gode wa Allah, a kusan shekaru 12 baya ko 13 Wikki Tourists ba ta taɓa zuwa wannan matsayi ba.
Gaskiya ne.
So wannan mu abun alfahari ne a wajena da 'yan wasan mu gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To fata dai mutanen Bauchi da kuma su wannan ƙungiya na Wikki Tourists suna jin abin da shi mai horarwa yake faɗa. Idan an bashi abin da yake so, zai ci gaba da wannan ƙungiya kuma ya kai su matakin ma da suke so na cin kofin Najeriya baki ɗaya. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da shirin gadan-gadan. Sai mun dawo. To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A yanzu za mu duba wasu irin gwagwarmaya ita wannan kambu na Nigerian Premier League take yi, domin a rahotanni sun zo mana bara cewa Najeriya da ƙasar Spain sun ɗan haɗa wani yarjejeniya na ganin cewa waɗanda suke horarwa wanda suke take leda a Najeriya za su iya haɗa kai da ita ƙungiyar Spain da take abin nan ƙasar Europe. Shin za ka iya mana ƙarin bayani akan wannan abu?
To a gaskiya ina ɗaya daga cikin masu horar da wasa da muka haɗa ƙungiya guda ɗaya da sunan
All Stars.
zakaru na NPFL.
Gaskiya ne.
Muka tafi da su ƙasar Spain. Na farko don a buɗe musu ido.
Sosai sosai.
Na biyu, su kansu masu shugabantar ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa na Na ƙasar nan su ma duk an tafi da su don a buɗe musu ido. Akwai mu mun san sun fi mu ci gaba a wannan harka, saboda haka dole ne mu je mu koya. Sannan mu muka zama wakilan masu horar da wasa mu uku. Salisu Yusuf shine shugabanmu, Imama Amafo Kabo da ya jagoranci ƙungiyar Rangers suka ci kofi shine mataimaki, ni kuma ni ne mataimaki na biyu. Muka je a ƙasar Spain, wanda a ƙasar Spain gaskiya mun ga abubuwa da dama, a musamman waɗanda suke shugabantar ƙungiyoyinmu na Najeriya sun ga abubuwa da ya kamata su zo su kawo canji a ƙungiyoyinmu su girma da wuri. Na farko, mun je garin Valencia, mun je babban tim ɗin na Valencia, mun shiga stadium ɗinsu, sun mana bayanin shekarar da aka gina stadium ɗin nan da lokacin da aka ƙara ginin ya girma.
Sosai sosai.
Su ana ce mata Mestalla Stadium. Sannan sun nuna mana hanyoyi na kimiyya wanda shine babban ƙalubalenmu a Najeriya yanzu. Kowane fili ka je, AstroTurf ne, filin roba ne. Su kuma can ba sa amfani da shi. An fi amfani da fili na ciyawa wanda natural ciyawa ce daga Allah.
Gaskiya ne.
To muka musu tambaya ya ake suna lura da wannan ciyawar ba ta mutuwa. Mu a Najeriya ko ina ka je a mace suke. Mun kasa wannan abun shekara da shekaru. Suka nuna mana wasu hanyoyi na kimiyya. Akwai wani mashin wanda temperature ma da yanayin da ake son ciyawar ta zama tana ɗumin da ake so ta samu, dole da wannan ake setting ɗin shi. In ba haka ba, ko zafin rana ya kashe ta.
Rana.
Kuma ko da yaushe in aka hauta aka yi wasa sai an bata ruwa, in za a hawa yi wasa sai an bata ruwa.
Sai an bata ruwa.
Ana lura da ita fiye da yanda muke tunani, amma mu a nan a gaskiya ba haka ba ne. So na tabbata masu koyar da masu shugabancin ƙungiyoyinmu sun gani.
Sun ga abin da yake faruwa.
Yawwa.
Sosai.
Sannan abu na biyu, shi kan shi kasuwancin. Ba za mu ta dogaro da gwamnati. Babu wani kulob na gwamnati a Spain.
Gaskiya.
Amma in ka zo Najeriya, kulob ɗin da ba na gwamnati ba ba su fi guda huɗu ba a cikin 20 ɗin nan. So dole aka koya musu, har aka musu bita wadda za a koya musu yadda za ka jawo hankalin manya-manyan kamfanonuwa su zo su shiga harkar, wanda shi zai sa abin ya girma da wuri. Saboda gwamnati gaskiya ba za ta iya, akwai matsaloli da suka fi ƙarfin
Abubuwan da abin da gwamnati za ta yi.
Eh, saboda haka gwamnati mun tabbatar inda tafi fuskanta shine musamman aikin yi ga mutanen ƙasa, lafiya, makaranta da sauransu. Saboda haka dole ne a koma a nemo kamfanunnuka da za su taimaka wa wannan tsari ya girma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To abin da nake so ko kuma in ce masu kallo, na san tambayan da suke so su ma shine, idan aka ce ko kuma in ce idan Allah ya yi kwantiraginka da Wikki Tourists ya samu ya tafi daidai, a wani irin hali kake so ka ga Wikki Tourists a kaka na gaba da za a buga?
To gaskiya bana ma saɓule mana ta yi, don ya kamata a ce mu muka ci kofin da aka gama, amma mun yarda nufin Allah ne. Amma za mu koma mu zauna mu duba wane matsaloli muka fuskanta har ba mu kai gaci ba. Abu na biyu, muna da wasan Afirka da za mu yi.
Sosai.
Kuma muna ta duba ƙungiyoyi da suka wakilci Najeriya da me yasa ba su yi rawar gani ba, don mu kada mu bi layi irin nasu.
Sosai.
Mun fara gano cewar ɗaya daga cikin matsalolin shine kowace ƙungiya ta samu damar wakiltar Najeriya sai a ce ai 'yan wasan ba za su iya ba, saboda haka sai a kawo sababbi zuba.
Wasu daban.
Kafin ma su fahimci junansu sai ka ga an fitar da ƙungiyar daga wasan. To amma mu Tunaninmu na farko shine za mu riƙe 'yan wasanmu mafi yawancin wanda suka yi a gasar a bana. Za mu riƙe yawancinsu. Inda muka san muna da 'yan matsaloli, za mu ƙara mutum ɗaya, biyu, uku.
Gaskiya ne.
To sai mu ci gaba a haka. Sai mu ga abin da Allah zai yi.
Masha Allah.
Kuma wajen horaswa da wajen zuwa atisaye wata ƙasa, duk za mu shirya wannan don mu tabbatar mun shirya wa gasar yadda ya kamata.
Masha Allah. To a ƙarshe dai abin da zan tambaye ka shine, ita wannan harka ta Nigerian football da sauransu ana yi ne domin gina yaran da suke ƙasa su je su wakilci Najeriya a fage na Olympic da World Cup da sauransu. Wani irin kira za ka ma a ita wannan ƙungiya ta Super Eagles ta ringa waiwayan yaran da suke buga wasa a cikin Najeriya?
To a gaskiya dama ko wannan ƙalubalen muna ta fuskanta. Kuma mu da muke koyar da 'yan wasan da suke buga ƙwallo a Najeriya muna ta ƙorafi cewar ba zai yiwu a rinƙa gina ƙungiya ta ƙasa babu wanda suke bugawa a ƙasar nan.
A wannan ƙasar ba.
Ya zama na a league da muke bugawa a Najeriya ya zama kamar ba shi da wani muhimmanci kenan.
Sosai.
To amma alhamdulillah an fara jin kiranmu, don ko a shekaran jiya akwai 'yan yara da suke bugawa a cikin Najeriya wajen guda huɗu da aka sa cikin tafiyar da za a yi Zambia. A ciki har da ɗan wasa na guda ɗaya wanda shi ne ya fi kowa cin ƙwallo a kakar wasanni ta bana.
Gaskiya ne.
Shi ne Godwin Obaji. To mun ji daɗin wannan sosai, kuma muna fatan za a ba su wannan dama a watakila daga nan sai abin da Allah ya eh eh.
Su ma sai su sai su yi sama a ƙara taso da wasu kuma daban. To masha Allah. To a masu kallo dai kuna jin yadda hirar mu yake kayawa da Abdu Maikaba, kun ji shawarwarin da ya ba gwamnati da kuma kukan kuma a masu take ledan a cikin Najeriya, yadda yake faɗa kowa ya zage dantse. Ita wannan ƙasa a Najeriya ta albishir cewa duk wani mai ƙwazo a ƙasar nan za a ba shi daman wakiltar Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. To masu kallo, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Taka Leda, sai mun haɗu sati na sama insha Allah. Kar ku manta da wayarka ta hannu da kuma layin Airtel mai amfani, sai ka danna *141#, sai kuma ka ƙara danna 4 domin shiga tsarin Free Basics ba tare da an ci maka kuɗi ko data ba a kan pejin Free Basics kaɗai domin samun labarurkan ƙwallon ƙafa da ɗumi-ɗuminsu. Sai mun haɗu sati na sama insha Allah.